Ɗaga ido ka kalle ni, sau nawa ka yi kidnapping na mutane?
Gaskiya ban san iyaka ba, tunda domin ne abinda kake yi kullum aikinka ba ka ƙirga ba za ka gane iya adadin aikin mutanen da kake kama, balle in kana da yaran da ke abun nan a ciki. Ka san ko baka kusa su ma za su yi nasu, balle ma in kana yi tare da su ko kuma kana ba su makaman da suke yi da su, kaga za su ta yi suna maku abubuwa daban-daban a ciki ko kuma su tara maku kuɗin da za su aje muku. Ga yadda abu yake, don na ce maku ga iyakansu, kaga na yi ƙarya kenan.
Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe?
A gaskiya ban sani ba, tun da kamar yadda na ce ma a farko, idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya. Abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci, ba shekara 1 ba shekara 2 ba, kusan shekara 10, ina za ka gane iya adadin da mutanen da zan na kashe? Kuma ka san ko shekara 1 ai tana da yawa a cikin ayyuka na mutum zai yi a shekara 1, balle har shekara 10.
Kidnapping ne kai wanda kake tunanin har ka daina kidnapping kana tunanin irin kisan da kai ko irin abin da kai baka ji daɗi ba?
Eh to, ba zai wuce irin kidnapping na bana ba wanda aka kama ni a wannan lokacin, shi ne kawai zan ce dai zai zama ƙila na ƙarshe irin aikin da nake na kidnapping na daji.
A'a, baka taɓa kama wasu ka kashe hankalinka ya tashi ba, ko ka jima wani ko ka karɓi abin shi ya dame ka haka, ka taɓa yi? Kamar kai yanzu in aka ce za a kashe kai, ya kake ji kai a ce za a harbe ka da bindiga ko a fara yanka kunnenka, a cire maka hannu, a ƙwaƙule maka ido, a cire ma haƙora, a cire maka gabanka, a fara maka bit by bit, ya za ka ji? Kana kai musulmi ne ko kirista ko baka da addini?
Babu. Masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce rana dubu ta ɓarawo amma ɗaya tilo ta mai kaya. Wannan bawan Allah da kuke gani, kusan in ce duk wanda zai gan shi ƙila cikin mutane ba zai ce ƙila an samu hannu a baki zai iya cizawa ba. Amma sai dai kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo, ƙasurgumin ɗan ta'adda ne wanda abun mamaki idan ba daga bakinsa ya faɗi ba za a yi mamaki. Za a cewa yaro ne ƙarami wanda bai wuce shekaru dududu ba, ƙila 20 da wani abu. Idan sun yawa su kai 30. Amma ya kwashe fiye da shekara 10 yana harkar ta'addanci. Bai san iyakan mutanen da ya kashe ba, bai san iyakanin mutanen da ya yi garkuwa da su ba. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da aikace-aikacen ta'addanci babu kala wanda bai yi, sai dai kamar da faɗa da baki ne, giya ce kurum bai sha. An tambaye shi menene addininsa, ya faɗi da bakinsa ko shi addinin da yake yi sai ya ga dama yake yi, in bai so ba ba zai yi ba. A waɗannan mutane kusan su ne sun ka addabi al'ummar arewa maso yammacin Najeriya, sai dai sannu-sannu ana ci gaba da kama su. Ga cikakkiyar zantawar da ya yi a lokacin da aka kama shi a hannun hukuma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ɗaga ido ka kalle ni, sau nawa ka yi kidnapping na mutane?
Gaskiya ban san iyaka ba, tunda domin ne abinda kake yi kullum aikinka ba ka ƙirga ba za ka gane iya adadin aikin mutanen da kake kama, balle in kana da yaran da ke abun nan a ciki. Ka san ko baka kusa su ma za su yi nasu, balle ma in kana yi tare da su ko kuma kana ba su makaman da suke yi da su, kaga za su ta yi suna maku abubuwa daban-daban a ciki ko kuma su tara maku kuɗin da za su aje muku. Ga yadda abu yake, don na ce maku ga iyakansu, kaga na yi ƙarya kenan.
Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe?
A gaskiya ban sani ba, tun da kamar yadda na ce ma a farko, idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya. Abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci, ba shekara 1 ba shekara 2 ba, kusan shekara 10, ina za ka gane iya adadin da mutanen da zan na kashe? Kuma ka san ko shekara 1 ai tana da yawa a cikin ayyuka nawa mutum zai yi a shekara 1, balle har shekara 10.
Yanzu kai in ka kama, in an ce maka dan Allah dan Annabi, kana bari?
Eh, ana idan Allah don Annabi, idan kuma abu ya zo da rabon zan bari, zan iya bari, idan kuma ba rabon zan bari.
A'a, idan mutum ka kama mutum ya ce dan Allah dan Annabi ka duba girman Allah da Annabi ka ƙyale ni, me yasa ba kwa barin shi?
Min da sa ba bari don biyan buƙata, kuma ya zama aiki ne abin da kake ko da wani lokaci. Aikin ka idan ka taho shi ba a ɗaga ƙafa.
Yanzu shin
Saboda in ka ɗaga ƙafa ma dai wani wurin ka kan nufa, gara ma ka tsaya inda ka samu ɗin don saboda ya fi.
Shin yanzu kai kana ganin ku da kuke wannan abin ba za ku mutu ba?
Mutuwa kan ai kowa ya san ya zo duniya ya san zai mutu, tunda mun san dai tabbas dukan mu zuwa a kai kuma ya mu a kai, ba wanda ba zai mutu ba. Inda muna ganin wani wasu na mutuwa kuma ana kashewa a gaban mu, mu muna kashewa muna gani. Kaga ko ai mutum ba zai ce ba zai mutu ba, sai dai a ce ba a san yadda mutuwa za ta zo ba.
Yanzu kaman ku da kuke kidnapping ɗin nan a daji, kuna rashin lafiya?
Muna rashin lafiya sosai ma.
To yanzu babura, irin a kawo kuɗi da babura, ka karɓi babura sun kai nawa?
Gaskiya ni kan hai dai kawai ba da kuɗi a amso mun. Amma idan kana da, ai duk wanda ka gana wannan harkan ba zai rasa hannu ba, ko ga ɗan uwanshi bai lashe mai hannu a wani bahaushe, ko kuma wani bahaushen shi ma Allah ya buɗo mai hanyar da zai zo ya ma tayi akan hakan.
Babur. A kama ɗan uwan shi don a kawo mashin da sauransu.
Eh, mashin kuma da an ba da kuɗi masu fiddo su daban, kuma wanda suke cikin gari wanda suka san sirrin ta hanyar da za su fitar da su, su ne za su je su fiddo su. Amma wanda bai sani ba, kaga kuma wanda yake daji ai ba zai san ta hanyar da zai iya fiddo su ba ma har ya je ya siya, don saboda abu yana da matsala.
To yanzu kaman bindiga, kaman wani irin bindiga da wani irin bindiga kake amfani da su? Za ka iya kira mun sunayen bindiga?
Zan iya kira ma sunan su. Bindiga na gaba ɗayansu ba su da yawa. Babban dai kawai daga ita ce Bika, sai Duna, sai Mai Sitanda, sai ni tawa Kumanda mai wuƙan nan. Amma da Duna da Mai Sitanda da Bika duk dai harsashin su ɗaya ne, 49 ne. Ita kuma Bika kaga carbi gare ta, ita tana da tashi 100 ma da wani abu, ita kuma ta tsaya a 100. Babu ta yanda babu.
Wani kidnapping ne kai wanda kake tunanin har ka daina kidnapping kana tunanin irin kisan da kai ko irin abin da kai baka ji daɗi ba?
Eh to, ba zai wuce irin kidnapping na bana ba wanda aka kama ni a wannan lokacin. Shi ne kawai zan ce dai zai zama ƙila na ƙarshe irin aikin da nake yi na kidnapping na daji.
A'a, baka taɓa kama wasu ka kashe hankalinka ya tashi ba? Ko ka jima wani ko ka karɓi abin shi ya dame ka haka, ka taɓa yi?
A'a, a aikin ka idan kana yin aikin da kake da wuya za ka yi abun nan, balle ma in kana ɗan shan abubuwan ka a cikin ayyukan ka. Kamar ka ga yanzu wata sa'a in zan je aiki na ina iya shan wata sa'a in sha wiwi, wata sa'a in sha fari, wata sa'a in sha tablet in tafi aiki na, har sigari kawai ina ɗora. Wata sa'a kuma idan aiki ya zo ma ko ban sha komai ba zan iya yi don saboda dama ina yi.
Giya fa, kana shan giya?
Gaskiya ban taɓa shan giya ba ni tun da nake.
To yanzu kaman
Na zauna kuma.
Kaman kai yanzu in aka ce za a kashe ka, ya kake ji kai a ce za a harbe ka da bindiga ko a fara yanka kunnenka, a cire maka hannu, a ƙwaƙule maka ido, a cire ma haƙora, a cire maka gabanka, a fara maka bit by bit, ya za ka ji?
To, in ya fi ƙarfi na, na riga na zo hannu, ai sai dai kawai in dangana ga Allah in sa ido in gani tunda na riga na zo hannu. Idan kuma akwai hanyar fita yadda ta kan fita in kare kaina ko kuma in tsira, ai zan iya yi. Idan kuma babu ba, ai kaga dole in miƙa kai kamar yadda na san nema ina kama su suna son su gudu ba za su gudu ba, dole sai sun zo hannu. To don saboda hakan to ka gani ba yanda zan yi idan na zo hannu. Idan kuma da ban zo hannu ba, ka san na san zan ce ko an ce mun za a yi ma kaza, zan ce to in Allah ya sa ba.
To yanzu kai yanzu kana kai musulmi ne ko Kirista ko baka da addini?
Kuma na Ni musulmi ne kan, tunda na taso cikin musulmai nake, kuma ina bahillace, kuma ina yin addinin musulunci, tunda ina yin sallah wata sa'a sosai, kuma ina yin carbi sosai.
Wani sa'a kana yin
Ko da yaushe ba rabo da carbi a aljihuna, in baka ganni da guda ba ka ganni da guda biyu.
Kana yin sallah wani lokaci?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.